Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Na gode sosai. Allah ya sada mu da alkhairi. Ya faɗa tare da miƙewa, yana jin kamar idan ya bar gidan bai zama dole ya kuma daina ya kuma dawo ba, domin shi ɗaya ya san yadda yake ji a jikin shi baki ɗaya. Ji yake yi ya yi ta tafiya ko zai samu sauƙin da yake nema a kan rayuwar shi. Ɗaukar motar shi ya yi tare da nufar hanyar gari, yana ji kamar ana kaɗa shi tamkar yadda ake korar shanu ana zuga musu bulala, haka yake jin shi. Ji yake yi kamar duniyar ce bata dace da shi ba, shi yasa zai tafi zai tafi, haka yake ji kamar ana korar shi daga garin Mubi. Sai da ya yi dogon tafiya tare da isa tasha, ya tsaya yana kallon motar da yake jin ana faɗin Lagos Ibadan. Motar ya faɗa tare da kifa kanshi a jikin kujerar. A can kuma haka kawai na ji raina yana ɓaci sosai. Da haka na shige ɗaki na fashe da kuka. Sosai nake kuka ina jin wani irin ƙunci. Shigowar ƙanwata Hamdiya ta zuba min ido, "Adda Ruman, me ke damunki?" "Babu komai dear." Da ke haka muke kiranta. "To ai sai ki taso a saka miki lalle." Ta faɗa min, kallonta na yi domin na fara jin haushinta. A hankali na miƙe tare da nufar ƙofar. Ina fita ya gwalgwal ƙanwar Alhaji Babba ta yaɓa min lalle mai shegen yawa, haka suka feshe ni da turaren ƙamshi. Ina kuka gefe guda masu kiɗan garaya ne a gefe da motarsu ana kiɗan garaya. Sarawa kaina ya yi don dole na ƙwace kaina. Na gudu falon ya Dukko Salamatu. Tana zaune ta ganni na shigo ina zare ido. "Uwar me kika shigo yi?" Ta tambaye ni. Kallon ta na sannan na wuce ɗakinta na kwanta a saman dogon kujerar da yake uwar ɗakinta. Duk da suna falo. Kuka nake yi wanda baki ɗaya ya ɗaga musu hankali, duk jarabarta da bala'inta sai da ta sauko tana kallo na. "Ke, ni ba na son munafunci da kinibibi. Uwar me aka miki?" Ɗago kai ne tare da kallonta da ƙwayar idanuna da suka yi fari ƙal. "Subhanallahi Ruman." Ta kira sunana, ɗago kai ne da fararen idanuna. "Ya Dikko, don Allah ki ce a fasa auren nan." Na faɗa ina riƙe hannunta. Wani kallo ta min tare da juyawa ta yi ta bar ɗakin kafin minti 30 magana ta karaɗe familin mu. Ga mu dama da yawan bala'i, kamar za a cinye ni haka aka tura ni har falon Alhaji Babba. Ina zuwa na zube ina kuka. "To ba mu kira ki ki yi mana kuka ba. Me hujjarki na ƙin Babangida?" "Wallahi ban sani ba, amma don Allah ku fasa auren. Ina jin kamar zan mutu." Na faɗa masa hakan, haushin da wasu suka ji babu iyaka, da haka suka mai da zancen kamar wasa. Da haka suka watsar da al'amarin tare da korata. Abin mamaki baya ƙarewa, har kusan 12n dare babu Babangida, babu labarin shi. Don haka aka bazama neman shi. Ina kwance a ɗakina na ji kamar ana shafa kaina, buɗewa na yi tare da kallon samana. Matar nan ce tana murmushi tare da kai hannunta ta shaƙe wuyana. Ƙoƙarin numfashi nake amma baki ɗaya na kasa domin ta yi min mugun shaƙa ne. Ke kamar mallakar mu ce, duk lokacin da kika fara ƙoƙarin ganin kin kawo wanda zai taimake ki, za mu kashe shi. Mu yi ta azabtar da ke ta yadda kowa sai ya manta da. Hasken nan ne ya bayyana ya sa ta ɓacewa, yana zuwa ya ɗago ni zaune. Yana mai shafa min wuyana. "Me yasa kike da taurin kai? Ga shi nan kin ja ya bar gidan. Don haka daga yau kar na kuma ganin wani ya shigo rayuwarki. Muna da rayuwa da ke mai kyau." Kallon shi ne bakina ya yi nauyi. A hankali ya shafa goshina, komawa ne na kwanta. Ƙarfe 5 na asuba gidanmu ya ɗauki labarin ɓatar Babangida. Duk inda ake saka ran za a same shi babu labarin shi, haka yi mugun ɗaga hankalin mutanen gidan. Sai lokacin wasu suka fara ɗaukar ayar tambayarsa a kan fasa auren da na ce a yi. Don haka kafin wani lokaci al'amarin ya girmama a cikin familinmu. Ƙananun magana da tashin hankali ya ƙara ta'azzara. Har gani ake yi kamar akwai abin da nake yi a ɓoye, shi yasa na ce a fasa auren. Auren da ba a ɗaura shi ba kenan, domin dai ango ya ɓata kuma an fasa auren. Kallo na Alhaji Babba ya yi sannan ya ce min, "Me yasa jiya kika ce a fasa auren?" Kallon shi ne tare da zaro idanu waje. "Hmm. Ban sani ba, abin ya mugun ɓata wa iyayena rai." "Ba za ki gaya mana ba?" "Wallahi ban san komai ba. Ina Hamma baban gidan yake?" Ƙawu! Daddy ya kifa min mari sai da na daina ji da gani. Wani shu ya cika kunne na.
Kafin na dawo daga hutun wucin gadin da na shiga na rashin ji. Me yasa kika ce kin fasa auren shi? Cikin shashshekar kuka na ce wallahi ban san komi ba. Za ki yi magana ko sai na shiga jikinki kin ji? Ko sai na shiga jikinki kin ji ni, in ji Baffa Aminu. Girgiza kai na tare da cewa wallahi ban san komai ba. Ina faɗa tare da shashshekar kuka. Babu komi da za ta sani, kawai a ci gaba da addu'a tare da roƙon Allah. Ko da za ku shekara ana abu ɗaya ba za mu taɓa samun komi ba. Addu'o'in shi ne ya dace. In ji Baffa Cindo, mahaifin Babangida. Rarrafawa ne gaban shi ina kuka tare da cewa ban san komi akan ɓatan shi ba. Amma wallahi ba zan taɓa cutar da shi ba. Baffa, ka yarda da ni. Kar ki damu Roman, babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Don haka dai daina kuka. Uzurin da Baffan Cindo ya min ya sa na ɗauke shi a wani aji na musamman lokacin da ake nawa rikicin a falon Alhaji Babba. Inno, sai da na gaya miki ki ja wa ‘'yar uwarki kunne. Na gaya miki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wallahi sai na gaya wa Alhaji Babba abin da yake faruwa. Mama ta faɗa cikin kuka domin ba ta zargin akwai wani dalili ta ɓangaren Roman. Ta fi zargin Inna Barmani. Ki yi haƙuri, wallahi Barmani ba ta da hannu a cikin wannan lamari. Da kaina na mata magana ta daina maita tun ba yau ba. Ta faɗa tare da sauke nauyar ajiyar zuciya kafin ta kalli ‘yar tata. Ki yarda da ni. Kafin ta kalli ‘yar nata, ki yarda da ni. Ta faɗa a sanyaye domin ba ta da wasu kalaman da za su yi tasiri a kan Salaha. Ki fahimce ni, wallahi babu hannun Barmani. Cikin shashshekar kuka mama ta ce, ta ya zan yarda da ke bayan kin san ta taɓa cutar ‘yar kishiyarki ba ki dakatar da ita ba? Kina sane matar Lawandi da ta rasu a wurin haihuwa ita ce ta kama ta. A'a, ita ma taimaka mata aka yi. Don Allah ki bar wannan zancen, idan kika ci gaba da magana abubuwa za su fito, rai zai ɓaci. Ina ruwana da ɓacin ranar? Ina ruwana da ɓacin rayukan? Me zai dame ni da ɓacin ranku? Akwai ɓacin ran da ya kai wanda nake ciki? Akwai baƙin cikin da ya kai wanda nake ciki? Yaron da ya dace yana tare da matar shi, yaron da ya dace a ce yana tare da matar shi yau kuka salwantar min da shi. Idan na ƙyale ku Allah ba zai ƙyale ku ba. Inno, ‘yar uwarki. Inno, ‘yar uwarki. Ta miƙe cikin kuka tare da kallon mahaifiyarta. Ko babu komai za ku kashe shi, na ga gawar shi. Ko babu komai za ku kashe shi na ga gawar shi zai fi min sauƙi akan a ce baya nan ba a san inda yake ba. Ta faɗa cikin sautin kuka mai cin rai. Uwa ce kawai za ta fahimci halin da mama take ciki domin da za a ce za a cire zuciyarta da babu mamaki za a iya hango halin da take ciki. Haka ta bar ɗakin duk da mahaifiyarta ce sai da ta ji ta tsane ta kamar ta mutu. Ba ta ƙaunar ganin ta baki ɗaya. A hanyar shigowa suka haɗu da Barmani. Ayya, ashe abin da ya faru kenan. Wani irin fusataccen kallo ta mata mai ɗauke da baƙin ciki da ɓacin rai ta ce mata, wallahi ba ni da ikon kisa ne amma da ni ce ajalinki. Daga haka ta nufi gidan Alhaji Babba, ita kuma Barmani ta kalle ta jiki a mace, ta shige ɗakin ‘yar uwarta ta zauna. Me yasa ta tsane ni tun tashin ta ba ta ƙaunata? Saboda halinki na ganin abu ba za ki bar shi ba. Barmani, don Allah idan ke ce kika taɓa Babangida, na zuba gwiwata a ƙasa ki ƙyale shi. Cikin damuwa da tashin hankali ta ce mata, wallahi ban taɓa kama kurwar yaron nan ba, don Allah ki ba ta haƙuri ba ni ba ce. Akwai wani al'amari a tare da yarinyar, wallahi ban taɓa ba. Sai dai maganar gaskiya ba iya ni ce nake bibiyar ta ba. Har da wasu a cikin gidan. Har da wasu a cikin gidan wallahi kawai nawa ne kawai Salaha ta gani. Bata ga na sauran ba. Ta faɗa rai a jagule. Ƙura mata ido ta sannan ta ce, an ce min mayu munafukai ne. Don haka har da ke ban yarda ba. Ban yarda ba ki da hannu a cikin ɓatan Babangida ba. Idan wani abu ne don Allah, don Allah ko gawar shi ku ba mu. Cikin jin haushi ta ce mata, mun ci mun ƙi mu ba da. Idan kika sake min magana sai mu ƙara samun idan kika sake min magana sai mun ƙara samun turo miki gawar. Sai mun ƙi turo miki gawar, ki yi uwar da za ki yi da shi. Ta faɗa tare da fita daga ɗakin, tana isa tsakar gidan ta haɗu da matar Shu'aibu da tsohon cikinta. Ai kuwa ta ce mata, Lamiyo, miƙo min butar can. Da sauri ta miƙo mata tare da bata, ai kuwa ta haɗa da kurwarta ta yi gaba abinta. Sai da ta yi kamar za ta shiga banɗaki ta kuma juyo abinta. Tana fita ta ɗauki kurwar ta naɗe a jikin bishiyar mainan da yake ƙofar gidan. Da fitarta gidan Alhaji Babba ta shiga jajanta musu.
Tana shiga ta samu wasu baƙin da suka zo bikin. Kallon matar ta yi da ‘'yar jaririyarta, ai kuwa ta kalli yarinyar. Kallon ta kawai ta yarinyar ta fara kuka tare da mimmiƙewa. Ba ta damu ba ta bar su a nan kawai domin yadda take jin ɓacin rai babu abin da ba za ta iya aikatawa ba. A hankali ta nufi cikin falon Alhaji Babba ta samu suna tattaunawa ta gaida su tare da ba su haƙuri da musu nunin su kai wa Allah kukansu. Duk wani mutumin banza musamman mayu haka suke da wannan ɗabi'ar nuna maka sun fi ka sanin Allah. Yadda take nasihar za ka ɗauka ba ta da wata fuska bayan wadda take ado da shi. Sannan ta miƙe tana faɗin Ubangiji ya bayyana shi a duk inda yake. Amin ya Allah, amin don alfarmar Annabi. Suka faɗa baki ɗaya suna jajantawa. Tana fita ta nufi cikin gidan ta kwashi kurwoyin da ta cire bayan ta kulle a mayaninta. Wato wani tsumma ne kamar hankicif ta fita a hankali ta nufi hanyar gidan 'yar uwarta. Tana shiga ta gansu cirko-cirko za su nufi asibiti. Lafiya? Ta tambaye su kamar babu komi a ranta. Lamiyo ce babu lafiya aka nufi asibiti da ita. To Allah ga mu gare ka ai sai mu je ko? Ta faɗa bayan ta saɓi mayafinta. Tana fitowa ƙofar gida ta tsaya jikin bishiyar maina ta ɗauki kurwar Lamiyo suka nufi asibitin. Tana zuwa daidai ƙofar ɗakin haihuwa ya janyo. Tana zuwa daidai ƙofar ɗakin haihuwa ya janyo. Dutse ta ɗaura a kan kurwar Lamiyo ta zauna a kai tana mai murzawa. Tun ana saka ran haihuwa har zuwa dare bata tashi ba. Tana zaune a kan kurwar. Da ke akwai mutane da yawa a kusa da ita, su ma kuma sun yadda ta yi ne wato ɗauko dutse su zauna a kai. Kwatsam sai ga wani mutum irin maharban nan. Tun daga nesa ya ganta don haka ya nufe ta tare da cewa iya tashi mana. Ai kin gama da ita barta ta sauke nauyin da yake tare da ita. Yadda ya yi maganar ƙasa-ƙasa babu wanda yake jin su ya sa ta miƙe a hankali tare da cewa don Allah ka bar maganar a nan. Babu abin da ya dame ni domin wata rana za ki taɓa wanda zai dame ki. Ya yi wucewar shi ko minti 5 bai yi ba aka sanar da haihuwar Lamiyo, amma ita kan babu. Ga farin ciki ba ga baƙin ciki. Abin ya ɗaga hankalin mutane da yawa musamman 'yan uwanta da mijinta. Haka aka dawo da gawarta. Kallon juna suka yi da Yakura Adama domin ta san haka kawai ruwa baya tsami banza. Kallon Barmani ta sannan ta ce mata, ba yau na fara jin labarin wace ce ke ba, amma na yau ya ƙara tabbatar min da cewa za ki iya aikata komi, ki fita a cikin gidan nan kafin na sanar musu cewa kina da hannu a abubuwan da suke faruwa. Adama, me ye laifina? Ina ruwana da abin da yake faruwa? Kawu! Yakura Adama ta ɗauke ta da mari tana nuna mata hanyar waje. Juyawa ta yi sannan ta ce mata insha Allahu sai na rama abin da kika min domin ba na yafiya, ba na manta ranar ɗaukar fansa. Ki je ki yi duk abin da ya yi miki, algunguma munafuka mai fuska biyu, ja'ira kawai wacce bata san akwai Allah ba. Ubangiji sai ya saka mana kuma abin da kika ɗaure ki sake ko kuma na gaya wa Ahidjo. Tana kiran sunan Ahidjo ta kalli Yakura Adama tana mamaki. To ina ruwana da wani abu? Kawai zargina yake. Sake turawa Yakura Adama tai tana faɗin ba za ki sake ba kenan. Amma Adama wannan cin fuska ne da cin zarafin 'yar uwata. In ji Yadikko Delu. Wallahi ta sake ko kuma na tura a kira Ahidjo. Ta faɗa da ƙarfi. Jikokina ma baki bari ba, balle na wasu. Adama, kin yi min daidai? In ji Yawuro uwar gidan Alhaji Babba kakarmu. Yadda matan suka haɗe mata kai tare da neman fallasa asirinta ya sa ta ciro mayaninta tare da warwarewa sai ga ƙuda suna tashi sama tare da kama gabansu. Fitar mana a cikin zuri'armu, kar ki lalata darajarmu domin zama da ke kamar zama kura ce a garken awaki. Gyaɗa kai ta tare da cewa sai na rama insha Allahu ba za ki iya mana komi ba domin Allah yana tare da mu. Za ta fita muka haɗu da ita ban san me yake faruwa a cikin gidan ba. Kallo na dai sannan ta ce min sannu kin ji? Ta kai hannunta tare da taɓa hannuna da sauri ta cire hannunta. Tana kallo na tare da cewa wai lalle ma kuwa. Gidan Madakin Muri da Hassan Yero za su yi aiki babba to Allah ya tishe mu alkhairi. Gyaɗa kai ne tare da shiga cikin gidan na samu suna tattaunawa ban saurare su ba. Na shige ɗakin Yakura Adama na kwanta. Ina kuka kasancewar ita ce kakata da ta haifi uwata. Yawura Bilkisu ta haifi ubana. Shigowa suka yi tare da maimaita abin da ya faru. Na miƙe zumbur, ai kuwa ta riƙe hannuna ta sake yanzun da zan shigo. Na ba su labarin abin da ta faɗa lallai ma. Dole na kai ta gurin Ahidjo domin ba zan ƙyale haka ba za ta iya cutar da ita babu gaira babu dalili.
Kallon su nake a hankali kafin na ƙumshe idanuna na ce musu, na ga tsoro a idanunta, ba za ta iya min komi ba. Allah yana tare da ni, duk da wani sharrinta zai koma kanta. Damuwa ta Hamma Babangida. Na faɗa hawaye na zuba daga idanuna, nan kuma jikinsu ya masifar sanyi. Suna ƙara jin tausayina. Rarrashina suka fara amma hakan bai hana ni kuka kamar me ba. Ji nake kamar ba ni da gata. Komai ya tsaya min cak. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.